Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'mati tatimmu salihati. Muna gode ma Allah bisa dukkanin ni'imominsa na zahiri da baɗini, da wanda muka sani da wanda bamu sani ba. To gaskiya babu abin da za mu ce sai dai alhamdulillahi, tunda Allah ya sanya mana fahimtar abin da ya shafi project na Pi Network tun asubahin farko. Muna tatata tun ba ma fahimtar me ake nufi har Allah ya buɗe basiranmu. Kun san shi ɗan adam yana da hange guda biyu ne, akwai basarun akwai basiratun, idon kai da kuma idon zuciya. To haƙiƙanin bayin Allah almuhaqqiquna sun haɗu a kan cewa idon da take jan bawa zuwa ga haske na Ubangiji to shine wannan ido na cikin zuciya. Idan ya rufu to gaskiya ko na kan ma ba za ka ringa ganin da shi ba, ba za ka ringa ganin abin da ya dace ba har ka ga hanyar bin Allah. To alhamdulillahi sai Allah ya buɗe mana da na kan da na zuciya, muka fahimci inda aka sa gaba. Tan mu ma muna faɗa dai, muna shashe, muna kwankwanto, amma muna ganin zai iya yiwuwa. Har yanzu Allah ya kawo mu ƙadamin da ba kwankwanto muke yi ba, with authority. Ma'ana in aka ce with authority, da hujjoji kake bayani, ga kaza ga kaza ga kaza. To an wayi gari sai aka ga countdown yana tafiya cikin Pi Network. A yadda mutane suke ganin cewa announcement da ne wahala ya fito a ce muku announcement da yi dangane da abin da ya shafi Pi Network gaskiya. In ba ku manta ba, ga wanda suke bibiya za ku ga wannan bidiyo wani ɗan uwa ne ma yake magana fassara. Duk da dai na ga short video ne kuma turancin ba wasu masu wahala ba ne, shi yasa kawai na tura muku shi. To tunda an buƙaci fassara, abin da yake nufi shine step da mutum zai bi ya je ya duba wannan abun shi ma Pi browser, ya je duba don ya tabbatar da ingancin labarin ko kuma abun da yake yawo yake trending na ganin wannan countdown na ISO 222, kuma rubutun da ake ishara a Pi da ta fara da GCV 314159, na ta fara da wannan a matsayin ecosystem value. To babu abin da za mu ce dai har wa yau sai dai alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya kawo mu wannan lokaci. Muna roƙon shi kuma ya sa wannan bidiri ɗin a yi shi da mu. Allah ya kare dukkan wata dukiya, ya ba mu ikon kashe ta bisa halak. Gaskiya project ɗin Pi duniya ce, amma sai ga wanda Allah ya buɗe basiransa ya fahimci me ake nufi. In ba ku manta ba, ga masu bibiya, na gaya muku ISO 222 sun fitar da sanarwa tun last year akan cewa ina ga in ban manta ba 2 ga wata ne ko 3 ga wata dama ya kamata ya fara aiki. Amma sai aka zo aka sake ƙara lokaci, aka ƙara lokaci. Me yasa aka ƙara lokaci? Allah ne kawai ya sani. Yanzu kuma fa da suka gama aikin an rufe, lokacin kai ya tabbata, ko in ce zai tabbata insha Allahu, tunda yanzu sun sa 22 ga wata, kuma mun kawo muku yadda shafin Swift ɗin ma suka sake jaddada wannan ranan nan. To gaskiyar magana daga wannan ranan fa yana da muhimmanci mu san wani abu. Duk wani abun da ka sani na wire finance, financial messaging, duk wani abu da ka sani na hada-hadan kuɗi na duniya fa an canja shi kenan fa, shine gaskiyar magana. Instant payment kamar yadda muka sha gaya muku a baya. Daga ƙiftawar ido ka tura abu duk inda kake a duniya zai sauka. Babu maganan cewa Na tura ina jiran network na ji, a'a, ba wancan magana ba. Ko bankuna da kuka ga based on blockchain, nan gaba bankuna za su zo su yi ta running saboda they want to be the custodian of your digital currencies and assets. To dole bankuna su zo su hau blockchain. Yasa tun a da muke kawo muku code ɗin Kusashi, yadda ake ƙoƙarin encoding bankuna, various types of banks, ga sunan nan a gurin. To abun ba wasa ba ne, ba wasa ba ne. Principle ɗaya da za ka riƙe tun a baya da muke yawan gaya wa mutane. Dan ba yi abu ba, ba shi ne ke nufin ba za a yi wannan abun ba. Dan abu bai zo ba, ba shi ne ke nufin wannan abun bai zai zo ba. To wannan shi ne, Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Amma dai ina tabbatar muku daga wannan rana na 22 ga watan 11 miladiya 2025, abin da ya shafi hada-hadan kuɗaɗe na duniya, sai an ga sauyi, sai an ga gagarumin sauyi, sai an ga sauyi. Saboda bankuna manya-manya jigajigai sun riƙe liquidity su a hannunsu. Musamman ka koma ɓangaren abin da ya shafi XRP, wanda shine zahirin abin da ake nuna wa mutane. Amma abin da yake kwance a ƙasa da XRP ai sai mai ido da kwalli gaskiya. Bankuna sun yi targeting, suna shirin zuba wasu abubuwa. Harsashen da ake yi ma dangane da abin da ya shafi shi kuma XRP, yanzu ba maganan Pi muke yi ba, don ita Pi saboda girman ta ma sai dai a tsakura wani abu kawai a wuce. Ana zargin bankuna sun yi ɗana tarko akan za su iya famfa XRP ta je dala 9 ko 10 in mutane suka yi exit plan, wanda ka siye ta tun tana dala 1, 2, kaga ka samu riban nawa, ka siyar ka tafi abunka kawai, ka bar su da XRP su, su yi ta buyback suna ta kwasa. Haka suke so su yi ta rarrage mutane, ta rarrage mutane a cikin abubuwan. To Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Yana da kyau gaskiya mu mayar da hankali. Wannan harkar da muke ba wasa ba ce. Billahi azim, kuɗin da za ka kashe gobe ne kake samun shi cikin sauƙi tun a yau. Sai ka san meye matakin da za ka ɗauka ma kanka ɗan uwa. Allah ya ba mu sa'a. Nuruddin Usman ke magana, wadda aka fi sani da 5GCV Analyst.